Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. An gurub kokowa kashi na ɗaya, kuna lafiya gari a zaman duniya. To gashi dai Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ba ni dama in tako in zo na inda Yakubu Adamu da sun ka samu zuwa daga birnin Lume a cikin wannan gayyata na wannan sallah da an kai musu. Shi ne na zo saboda muna jin abubuwan da sun ka afku a can inda an ka je wurin wasan cikin ƙasar. To dalilin haka yasa ba a yi wasan ba, shi yasa ni ce to sai na tako in jiya ga bakin waƙa ga bakin mai ita ya fi daɗi. Ga dalilin da yasa ni zo wurin Yakubu Adamu in ƙara jin yadda ake. Hakika daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza nake nan wurin Yakubu Adamu insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gurbu kokowa, barka da kwanan ku, an tashi lahiya. Da dama ya kwana biyu, ya haƙuri, ya zaman duniya, ya ibada da dama. To Allah taimake mu, kuna magana da Yakubu Adamu. Duka wanda suke cikin wannan group mai tarin albarka, ba sai wani da wani, duka ne muku fatan alheri, duka ina baku dubun gaisuwa sosai sosai. Kuma muna godiya sosai bisa ga goyon bayan da kuka kawo mana, ƙoƙarin da kuka yi bisa ga kokowa insha Allah. Sai mu ce muna muku godiya sosai. Lalle jiya Allah mai domu, Allah ya kama gida lafiya insha Allah. Kokowa dai ce da mun ka tai, Allah bai rubuto mu ba mu samu muka yi kokowa ba saboda komai sai Allah ya ce a yi shi ake yin shi insha Allah. Samedi da ta huce ne aka tsara mana kokowa da za mu yi, kuma sai aka yi attack, aka kashe wajen mutum 36. To shugaban wanda ya da mu abokin shugaban kasa ne, ya kira mu ya ce to shugaban kasa ya ce mishi ga dalilin da suka zo, kuma mun gani duka an tutturo mana a wayoyi mun gani. Ya ce saboda wannan abu gaskiya a yi haƙuri, wasan nan ba an samu a yi shi ba. Shi a dalilin da ba mu samu muka yi wasa ba insha Allah. Don ko muna muku godiya sosai sosai bisa ga goyon bayan da kuke ba mu sosai sosai. Allah saka da hairan, Allah ya rufa mana asiri. Yani ina tare da Malam Manu mai da la'ilu bakin gidana insha Allah. Ya jima nan da insha Allah.